A labaran namu na yau za ku ga yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa ta tsananta a ƙasar Sudan. Tsohon Firaministan Pakistan ya yi rashin nasara a kotu baya ga yadda kotu ta tabbatar da hukuncin ɗauri kan tsohon takwaransa, wato Firaministan Burundi. Ita kuwa ƙasar Ukraine ta wajabta wa ma'aikatan ƙasar koyon Ingilishi. An kama tsohon kwamandan sojin Bolivia da yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya daga tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, wanda kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai mummunar yunwa kuma abin na ƙara ƙazancewa a ƙasar Sudan, inda aka kwashe wata 14 ana yaƙi kuma wurare da dama sun faɗa cikin ƙangin yunwa. Hukumar bunƙasa noma da samar da abinci ta duniya ta ce kimanin mutum miliyan 25, fiye da rabin yawan al'ummar ƙasar, na fama da ƙarancin abinci. Hukumar ta ce nazarin da ta yi ya nuna cewa wannan ce yunwa mafi tsanani da aka taɓa samu a tarihin ƙasar. Yaƙin da ake gwabzawa tsakanin dakarun RSF da na gwamnati ya tursasawa sama da mutum miliyan 8 tserewa daga gida. Ƙungiyar agaji ta Mercy Corps ta ce an mayar da gonaki da dazuga fagagen daga, sannan ɓangaren kiwon lafiya ya shiga cikin matsala, abin da ya jefa mutane da dama cikin haɗari. A ƙasar Kenya kuwa, 'yan sanda sun tarwatsa matasan da ke ci gaba da bore a ƙasar. 'Yan sandan sun harba hayaƙi mai sa hawaye tare da harsasan roba domin tarwatsa masu zanga-zangar da suka yi ƙoƙarin yin dafifi a Nairobi, babban birnin ƙasar, kwana ɗaya bayan soke ƙudurin ƙara haraji da shugaban ƙasar ya yi. An girke jami'an tsaro a babban birnin ƙasar har da motocin sojoji da ke kai komo a wajen. Har yanzu harkokin kasuwanci sun tsaya cak a tsakiyar birnin. A ranar Laraba ne gagarumar zanga-zanga ta tilasta shugaba William Ruto soke ƙudurinsa na sa hannu kan ƙudurin da ya janyo fushin jama'ar ƙasar. Mutum 23 'yan sanda suka kashe a ranar Talata, sannan an yi kace-kace da ginin majalisar dokokin ƙasar. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce wasu jami'ai na yi wa mutane da ke da hannu a zanga-zangar ɗauki ɗaiɗayi. Wasu cikin masu zanga-zangar na neman shugaban ƙasar ya yi murabas, inda suke zargin gwamnatin sa da rashawa. In mun leƙa ƙasar Kamaru kuwa, wani tsohon ɗan wasan ƙasar ne ya mutu a hatsarin mota. Tsohon ɗan wasan Celtic Landre ya mutu bayan wani mummunan hatsarin mota da yi a ƙasar. Landre, wanda tsohon ɗan wasan tawagar Kamaru ne, ya taka leda a ƙungiyoyin Peckhead da Nancy a Faransa da kuma ƙasashen Turkiya da Norway. Hukumomin ƙwallon ƙafar Kamaru sun tabbatar da mutuwar tsohon ɗan wasan mai shekaru 38 a wani mummunan hatsarin mota da ya ritsa da shi. Hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Kamaru za ta ci gaba da tuna Nogoya wanda ya taka leda a shekarar 2016, in ji hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, labaran Afirkan da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Taga Sau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube, da kuma kashin farko na labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ita kuwa ƙasar Ukraine ta wajabta wa ma'aikatan ƙasar koyon Ingilishi. Shugaban Ukraine Zelensky ya sanya hannu kan wata doka da ta buƙaci dukkan ma'aikatan ƙasar su iya magana da yaren Ingilishi. Yanzu jin yaren Ingilishi zai zama ƙa'ida ta samun aiki ga sojoji da masu shari'a da jami'an kwastam da shugabannin makarantun gaba da sakandare da sauransu. Duk ma'aikacin gwamnatin da ya iya magana da turancin Ingilishi zai iya samun ƙarin albashi da kashi 10. In mun leƙa ƙasar Bolivia kuwa, tsohon kwamandan sojin ƙasar aka kama kan yunƙurin kifar da gwamnati. An tsare Janar John Jose Zuniga bayan da ya girki ɗaruruwan sojoji da motocin yaƙi a tsakiyar birnin La Paz. Ya buƙaci a sauya gwamnati, lamarin da ya sa shugaba Luis arcewa kafin daga bisani ya naɗa sabbin kwamandojin soji. Wani sanata daga ɓangaren hamayya, Andre Barretons, ya zargi shugaban ƙasar da hannu a kitsa kifar da gwamnatin sa ƙoƙarin da yake yi na samun goyon baya a gida da kuma sauran ƙasashen duniya. An kori Janar Zuniga a ranar Talata bayan ya faɗa wa wani gidan talabijin cewa zai yi duk mai yiwuwa don daƙile tsohon shugaban ƙasar Evo Morales daga komawa mulki.
Bam ya kashe sojan Isra'ila a gaɓar yamma. Wani sojan Isra'ila da wasu mutum 16 sun rasa rayukansu sakamakon tashin wasu bama-bamai da aka dasa a gefen hanya a gaɓar yamma da kogin Jordan. Rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta na gudanar da sumame a wajen sansanin 'yan gudun hijira na Jenin a lokacin da bam na farko ya tashi a ƙarƙashin motarsu. Lokacin da ƙarin sojoji suka isa wajen kuma, wani bam ɗin ya sake tashi a inda ya yi ajalin soja ɗaya da raunata wasu da dama. Ƙungiyar da ke kula da fursunonin Falasɗinawa ta ce sojoji sun kama mutum 28. Tun bayan soma yaƙin Gaza ake samun ƙaruwar tashin hankali a gaɓar yamma da kogin Jordan gami da sumame da kawo mutane da sojojin Isra'ila suke yi. Shi kuwa tsohon Firaministan Pakistan Imran Khan ya yi rashin nasara a ɗaukaka ƙarar da ya yi kan hukuncin laifi da ya sa aka garkame shi a gidan yari. Wani alƙali ya yi watsi da yunƙurin na Mr. Khan da matarsa Bushra Bibi wanda suka yi na soke hukuncin ɗaurin shekara 7 da aka yanke musu kan karya dokokin aure na musulunci. An same su da laifi a watan Fabrairu na rashin ba da tazarar lokacin da ya dace tsakanin aurensu da kuma mutuwar auren Mr. Bibi da tsohon mijinta. Mr. Khan ya shafe kusan shekara guda a gidan yari bisa wasu tuhume-tuhume da ake yi masa waɗanda ya ce suna da alaƙa da siyasa, amma an dakatar da mafi yawa daga cikinsu bayan ya ɗaukaka ƙara. Haka zalika takwaransa na Burundi, wato Firaminista Alain Guillaume, ya yi rashin nasarar shi ma, inda kotun ƙasar ta tabbatar masa da hukunci kan ɗaurin da aka yi masa. A watan Disamba shekarar 2023 aka samu Burundi da laifukan da aka tuhume shi da su, ciki har da barazana da rayuwar shugaban ƙasar da wasu hukumomi a ƙasar da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Baya ga hukuncin, kotun ta kuma umarci shi ya biya tare dala 7,893,326 da kuma ƙwace kadarorinsa da bai bayyana wa kotun ba a shekarar 2021. A lokacin sauraron ƙarar, janar ɗin ya ce yana da gonaki 20 da gidaje da motoci 40, ciki har da na noma. Kotun ta kuma tabbatar da hukuncin ɗaurin shekara 15 ga mutum uku da aka tuhume su tare, waɗanda su ma suka ɗaukaka ƙara. Lauyan janar Boyani ya kuma ce za su ɗaukaka ƙara kan hukuncin. A watan Afrilun shekarar 2023 ne aka kama shi, wata 6 bayan shugaban ƙasar ya sauke shi daga muƙaminsa. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga cikin muhimman kanin su. A labaran namu na Afirka da sassan duniya, kun ga yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce yunwa ta tsananta a ƙasar Sudan. Tsohon Firaministan Pakistan ya yi rashin nasara a kotu baya ga yadda kotu ta tabbatar da hukuncin ɗauri kan tsohon takwaransa, wato Firaministan Burundi. Ita kuwa ƙasar Ukraine ta wajabta wa ma'aikatan ƙasar koyon Ingilishi. An kama tsohon kwamandan sojin Bolivia da yunƙurin kifar da gwamnatin ƙasar. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.